Jama'a, zan so in yi wannan ƙarin bayanin ne ba akan komai ba, saboda na ga wasu masu sharhi a arewacin Najeriya suna sharhi akan abin da ma basu ma san da shi ba, wanda suka shiga abin ta sama ta kwanan nan, basu ma san inda yaƙin ya dosa ba. To suna kai mutane inda tunanin mutane bai kai ba, inda kuma abin da suke faɗa ɗin ba haka bane ba, basu ma san da shi ba. Zan yi bayani ne akan haɗakar da aka samu tsakanin Pakistan da Afghanistan, tsakanin Pakistan da Turkiya da kuma sauran ƙasashen Larabawa nan wajen haɗin gwiwa. Kun san ni a kullum idan zan kawo misali na da kuma bayanai na, musamman akan yankin Gabas Tsakiya, ina ɗauko baya ne. Ina ne baya? Shine tun lokacin da ake fafatawa tsakanin ƙasar mamaya da Gaza kenan. Sannan a cikin ƙasashenmu na musulmi ga baki ɗaya, a wani lokacin wata dama suka bada, kuma wani taku suka yi a cikin daman da suka bada? Sun bada dama ne wajen yadda za a kwantar da faɗan, ko kuma sun ƙara wa faɗan wuta ne, ko kuma sun taimakawa makiya Allah, makiya Annabi ne wajen ganin an raunatar da wanda suke so su kwato yancin su sama da shekara 70 ake musu kisan gilla kuma ake musu mamaya. To idan na ɗauko wannan kaɗai, kuma kuna bibiya na za ku gani. To idan na ɗauko ƙasa na ajiye, na ɗauko ƙasa ta Middle East, na ga a wancan lokacin me ta yi, duk abin da ta yi, to abin da ta zo da shi sabo a wannan karan shine zai bani ci gaban abin da na hango da shi a baya kenan. Ina fatan kun gane. Zan yi magana akan Turkiya. A lokacin da kuke bibiyan, mutane da yawa suna ɗaukan cewa Turkiya ƙasa ce ta musulmai, kuma tana son musulunci, tana son kishin addinin musulunci. An tana ma ɗaya daga cikin wasu malaman da suke alfahari da ƙasar Turkiya, amma ban da Ali Suwaga. Kun san me yasa? Na sha an kawo muku bidiyoyin sojojin Turkiya, ga suna an kama suna taimaka a ƙasar mamaya a lokacin da ake ragargazar 'yan Gaza. A lokacin da ake ragargazar 'yan Gaza, ni na kawo bidiyon, ga sojojin Turkiya, ga makaman Turkiya, ga komai da komai, ga jirage marasa matuka, ga bom na Turkiya, ga sojojin su nan wanda aka kashe. Idan muka ɗauko Pakistan, ita ma kanta na kawo muku bidiyon sojojin Pakistan a cikin ƙasa, a cikin Gaza a wannan lokacin suna taimakawa ƙasar mamaya wajen yaƙar 'yan uwanmu musulmi. Ni na kawo muku bidiyon. Kuma lokacin da dakarun musulunci suka rufe wannan bakin hanyar na ruwa, 'yan Yemen ɗin nan, lokacin da suka rufe da lokacin da aka rufe wancan ruwan Hormuz ɗin, da aka dai sawa ƙasar mamaya takunkumi ta ko ina, jiragenta ba za su iya wucewa ba ta ko ta ina, suka toshe komai. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku bidiyon zanga-zanga, yanda 'yan ƙasar Turkiya suke zanga-zangan, suka hana jirage tashi wanda aka ibi mai da makamai da kayan abinci za a kai ƙasar mamaya. Idan kuna bibiyan Ali Suwaga, ni na kawo muku wannan bidiyon, 'yan ƙasar sai suke zanga-zanga. Man da ake amfani da shi ake zuwa ake kashe 'yan Gaza, a ƙasar Turkiya ake ɗauka. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka yi sulhu, a lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta rufe Hormuz, a wannan lokacin ƙasar Pakistan ta roƙi a bar mata wasu jiragen ta guda tara su wuce. Lokacin nan suna wucewa, kun san ina suka kai kayan? Ƙasar mamaya suka wannan jiragen na mai da kayayyakin abinci da mamamai da kayayyakin abinci, kayan masarufi, ƙasar mamaya dare suka je suka kai wannan kayan abincin. Idan kuna tunawa, a yanzu tun da aka dawo yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar mamaya da Gaza, a cikin 'yan kwanakin nan da ake magana cewa dakarun musulunci na Hamas za su ajiye makamai, an kashe Falasɗinawa sama da 375. 375. Ɗan harin da muke kawo muku, an kai a kashe 20, 30, 40 a cikin 'yan watannin nan, abin da bai wuce ƙasa da wata ɗaya ba, an kashe sama da mutum 330 75 a cikin 'yan kwanakin nan, a daidai lokacin da ita kanta Turkiyya ɗin tana gaba-gaba wajen yin sulhu tsakanin ƙasar mamaya da 'yan Gaza, amma ba su hana a kai wannan hare-haren ba. Ita Pakistan ita ma tana gaba da gaba gaba wajen cewa a bar musu Gaza, su za su kare Gaza, amma ba su kare a kai musu hare-hare ba, ba tare da 'yan Gazan kuma sun kai wa ƙasar mamayan harin ba. Sannan idan kuna tunawa, duk yanda aka yi aka samu lagon dakarun musulunci na Gaza da kuma ƙoƙarin a toshe musu taimako kar ya shiga domin su samu ƙarfin da za su yaƙi ƙasar mamaya da taimakon abinci da a rufe musu abinci. Kar ku manta, zagayen ƙasashen nan gabaki ɗaya ƙasashen musulmi ne. Sai ta kai ta kawo 'yan Gaza sun ɗauki sama da wata 3 daidai da hubus biredi ba a bari ya shiga ba, yunwa ce take kashe su. Ga Masar a gefen su, ga Jordan, ga sauran ƙasashen musulman nan, haka suka ja baki sai abin da ƙasar mamaya ta yi. Akwai Turkiya, akwai Pakistan fa, suna ɗaya daga cikin waɗanda muke alfahari da su a duniyar musulunci, amma haka 'yan Gaza suka dinga mutuwa sai abin da ƙasar mamaya take sannan tana wucewa. Sai yanzu ne kawai sai an zo an haɗa haɗaka, ana cewa ai musulmai sun haɗa haɗaka, sai ku yi tunanin cewa wai an zo ne don a ƙara musulunci, an zo ne don a kare musulunci, an zo ne don a kare kaza. Bari ku gani, an zo ne don a danna gaskiya, kar a bari abin da aka danne mana shekara da shekaru da nuna mana gaskiya, kar a bari su fito da gane musulmai na gaske da kuma munafukan musulmai. Sun zo ne su yi jihadi domin kar asirin su ya tonu, kuma bi iznillahi sai asirin su ya tonu. Amma kun zo ku ɗauko wannan, ku ɗauko wannan, ku ɗauko wannan. Ya kamata ku dinga ɗauko baya.
Me ya aka amfanin kai? Ku dinga ɗauko baya. Idan mutum na gari ne, a baya za mu gan shi. Idan na banza ne, a baya za mu gan shi. Ba wai a yanzu da za a zo a dinga kaza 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 ba. Ku gane da Allah.
To, idan ka duba abin da yake faruwa a wannan defense pact ɗin da Saudi Arabia da Pakistan da Turkiyya suka sani, akwai wani abu da bai kwanta min a raina ba, da yake da aka kalla abin ta mahanga biyu ne, kuma za mu shiga mu tattauna duka ta wannan mahangar. Mahangan farko shine, idan ka duba yaƙin nan, yanda Amurka ta kunyata a gaban duniya, makamanta suka ƙare, ta fuskanci ƙalubale, wanda a ƙarshe muke ganin Amurka za ta gudu ma wannan yaƙin. Duba da Iran da kuma Oman sun kusan cimma yarjejeniya ne da za su manage Strait of Hormuz. Haka yana nufin dole bayan da aka iya Amurka da Iran za ta manage Strait of Hormuz. So Amurka dole ta gudu ma yaƙin nan. So idan Amurka ta gudu ma yaƙin nan, kaga automatic Iran za ta jima regional power, za zama Iran ta fi kowa ƙarfi a wannan yaƙi, saboda ta buga da Amurka ta tafi. Ka gani? To, in order to avoid wa'annan abubuwan, idan ka duba yadda Saudi Arabia ita ma ta extending hegemony ɗinta a wannan yankin Middle East ɗin, kamar ta fi kowa influence a wurin. To, yanzu barazana ne a ce Iran ta ita ma ta za ta samu wani influence a wurin Saudi Arabia. Ka gane? Saboda haka sai Saudi Arabia ta yi maza maza ta je signing defense pact da Turkiya da kuma Pakistan, wanda ni a gani na Donald Trump ya approving wannan defense pact. Saboda me yasa nace yayi? Duk ƙasashen da suka signing wannan defense pact da Saudi Arabia, ƙasashe ne waɗanda suna da alliance da Amurka. Idan ka ɗauko Turkiya, tun 2019, bayan an gama shekara 11 ana kera jirgin sama na jirgin yaƙi na F-35, ka gane, wanda Turkiya ta contributing sosai a wurin wannan abu. To amma dab da aka zo gama kimiyyanta, sai Turkiya ta je ta sayi S-400 a wurin Turkiya, a wurin Russia. Wannan abin ya haɗa Amurka, hatta sai da suka passing bill cewa ba za a taɓa saidawa Turkiya wannan F-35 ba. Kuma Turkiya tana buƙatar shi sosai, especially yadda kowace ƙasa take ta shirin yaƙi, duba da kamar yaƙin duniya na uku na so ya cimo. Ka gani? So a 'yan kwanaki, wata ɗaya da ya wuce, Donald Trump yake cewa yana duba yiwuwar sayar ma Turkiya wannan jirgin, duba da Senate ba su amince ba, na S-400. Ka gane lissafin? So something fishy. Menene dalilin da yasa har Amurka za ta yi wannan abun, duba da zaman doya da manja da ake tsakanin Turkiya da Isra'ila? Kuma mun san cewa Isra'ila ita ne number one allies na Amurka a duniya. Kuma ka duba yadda Turkiya take ƙoƙarin cewa threat ɗinta, barazananta na gaba Turkiya. Me yasa Amurka za ta sayar mata da wannan makamin, duba da har Netanyahu ya fito ya barazana? Sai bayan wasu watanni sai gashi Saudi Arabia sun sani defense pact. Haka yana so ya nuna mana kaman idan Amurka ta bar Middle East, ta fita a yaƙin nan, ya zama kaman Iran ta zama tana da hegemony, haka zai takura ma Isra'ila. Ka gani? Isra'ila ta samu na kasu kenan. Saboda haka in Amurka ta fita, ya da ai ta ba ta replacing in influence ɗinta da wani influence? Me yasa? Tsakanin Saudi Arabia da Houthis na Yemen akwai babban matsala, kuma mun san cewa Iran su suke sponsoring Houthis. Saka lissafin allies ɗinsu ne. Saudi Arabia suna da matsala. So maybe idan a future yaƙi yayi kamari tsakanin Houthis da Saudi Arabia, kaga waɗannan Turkiya da Pakistan za su shigo ma Saudi Arabia kenan. Ita kuma Iran za ta shigo ma Houthis. Ka gane? Saboda idan ka duba yadda Iran take taka tsantsan da duk wanda ya taɓa allies ɗinsa, idan suka shigo, me yake nufi? Kaga da Iran da Turkiya da Pakistan za su haɗu su yamutsa kansu su yi faɗa har da Saudi Arabia. Allah ya kiyaye haka. Me yake nufi? Cewa duka barazanan Isra'ila a yankin Middle East guda uku nan duka sun taru sun yaƙi kansu. Pakistan, Turkiya, Iran. Sanadiyan faɗan Amurka da Houthis. Sanadiyan faɗan Saudi da Houthis. Waɗannan ƙasashe uku idan suka zo suka haɗu a filin daga, yalla bai, kana ganin Isra'ila tana da buƙatar ta ci gaba da yaƙi a wannan wurin? Ko kana ganin Amurka tana da buƙatar ta zo ta ci gaba da yaƙi a wannan wurin? Shin Saudi Arabia za ta cire takunkumi da ta saka ma Houthis na filin jirgin su na sama na Sana'a? Za ta yi da ta cire? In kuma ba ta yi da ta cire ba, shin Houthis za su haƙura a ci gaba da saka musu takunkumi a ƙasar su? Idan ka duba, wani abu ne wanda ba a solving ɗinsa ba, zai iya kawo faɗa dan a wannan yankin Saudi Arabia babban barazanar ta a wannan yankin Houthis ne. While Houthis ɗin nan Iran ne take backing ɗinta. Me kake tunani zai faru? Lissafi na shi yasa nake ganin ta wannan mahangar, idan har ba su yi hankali ba, har wannan abin ya haifar musu da faɗa a tsakaninsu, sun cika burin Isra'ila ne. Za mu tattauna ɗaya mahangan a bidiyo na gaba insha Allah, kada bidiyon ya yi tsawo. Allah ya samu dace.
Mutane na yawaita tambaya na, ko in ce ana ta magana tun jiya akan magana yarjejeniyar da ƙasar Saudiya ta yi da Pakistan da ita da Turkey. So mutane na tambaya akan cewa shin yanzu ƙasar Saudiya ta yi wannan ne domin idan ƙasar Iran ta kawo mata hari, su wannan ƙasashen sai su taimake ta? Abin da nake so ku gane, yarjejeniyar Pakistan da Saudi Arabia ta kai shekara 1 zuwa shekara 2, amma ya hana ƙasar Iran ta kai mata hari. Ya sa Pakistan ta ɗauki mataki. So ba wannan ne Main abin da ya sa Saudi Arabia ta yi wannan signing ɗin ba, saboda ta riga ta fahimci cewa wayannan ƙasashen da duk wata ƙasa a Middle East yanzu ba ƙaramin zarra za ta yi ta kai ma ƙasar Iran hari ba, sai dai fa Amurkan a Middle East ɗin dai, sai dai Amurkan dai, jami'an tsaron Amurka su kai ma Iran hari, amma ba dai wata ƙasa a Middle East ba, ka gane? So sai dai zamana waɗanda suke jin haushinta su haɗa baki da sojojin Amurkan a kai ma Iran hari, amma dai raɗin kan ƙasa da shugabannin ƙasa a kai ma Iran hari, wala ba dai a Middle East ba. So mutane da yawa sun tambaye ni wannan, inda na ce ba fa main abin da ya sa ƙasar Saudiya ta nemi wannan haɗakar da ƙasashen nan guda biyu ba. Ta yi ne domin tana ganin cewa tana so ta fara rage dogaro da Amurka. Dalili shine, mu zo mu kalli gida Amurka. Donald Trump ya fito ya yi ta surutu inda yake cewa za a kama mutanen da suka ci amanan ƙasa. Kun san su waye yake maganan sun ci amanan ƙasa? Akwai labaran da ya fito inda ake cewa makaman ƙasar Amurka sun ƙare, makaman ƙasar Amurka sun yi ƙasa da sauransu, inda ya fito ya ji haushi har suka yi ringa cewa Batista mutunci, ya ringa zagin shi da sauransu. So maganan ta tabbata, saboda idan ba rami ba a kawo labarinsa kwata-kwata. To ya fito yana maganan cewa wayannan da suka fito suka tona asirin Amurka suna dab da a kama su a hukunta su, kuma za a hukunta su yadda ya dace, za a musu hukunci mai matukar tsanani. Wannan abun ƙasar Saudiya take dubawa. Ƙasar da ma muka dogara da ita fa yanzu karan kanta neman mafita take yi. In gaya muku gaskiya. So suna tunanin cewa bari su fara janyo, kar ya zama na an kai limit ɗin da ƙasar Amurka ba ta iya taimakon su, sannan kuma nan gida 'yan uwansu ba sa tare da kowa. Ya zama nan gida 'yan uwansu ba sa tare da kowa, saboda duk sun riga sun sani akwai wani hauka da Larabawa nan suke wacce take mama suke matuƙar bani mamaki. Yanzu an yi yaƙi na kusan wata 6 ana faɗa, amma duk a yaƙin nan babu inda ƙasar Amurka ta taimaki wannan ƙasashen Larabawan, sai dai take taimakon Isra'ila. So sun ɗan fara fahimta, ba wai sun fahimta ba, sun fara fahimta kuɗin da suke ɗauka suna badawa domin tsaron ƙasarsu ba a musu komai da su, ba su ɗin ake tsaro ba. Idan suka ɗauki kuɗin suka ba da, ana ba ƙasar Isra'ila ne ta je ta gina kanta domin su ci gaba da kashe mutanen Falastin. To ƙasar Saudiya sun fara tunanin bari sa buɗe hannayensu su janyo na kusa da su. Dama Saudi Arabia da Pakistan a ina gaba su da yan uwa sama da Pakistan. Fatan su, launin fatan su ɗaya, ya su ne asalin yan uwansu ma. Su ne ba su da asalin yan uwa sama da yan Pakistan. Ka je ka duba history, su ne asalin yan uwansu. So sai Turkey da suka janyo, suna ganin Turkey a duniya ita ce ta biyu ƙasa da take da ƙarfin soja ba. To suna tunanin cewa in suka janyo su za su sun fara janyo na kusa da su. Sannan in kun lura, ai sun je sun sami Iran ɗin, suka ce za su biya diya, za su biya kuɗi, za su yi mai, amma ƙasar Iran dan Allah ta daina kai musu hari. Inda Iran ɗin ta karɓi kuɗin, ta ce amma fa da sharaɗi, ita ƙasar da duk bata bari aka yi amfani da wannan ɗinta aka yi mata hari ba za ta kai mata hari ba, amma duk ƙasar da ta kuskura ta bari aka yi amfani da military base ɗinsu aka kai musu hari, za su kai musu mummunan hari, za su kai musu mummunan martani. So Saudi Arabia yanzu ba ta tunanin wai za ta haɗa da baki da wata ƙasa a Middle East domin tana ganin za ta iya taimakon ta ta yi fara da ƙasar Iran. Ta ma san wannan abin ba zai yi ba kwata-kwata, ba wannan lissafin. Wannan shine maganar gaskiya. So abu ne mai kyau gaskiya ƙasashen Gulf ɗin su fara haɗe kansu, abu ne mai kyau wanda idan kuka duba tun shekarun baya abin da fa ƙasar Iran take ta yi kirari kenan, su kori Amurka su zo su haɗa kansu su gina ƙasashensu. Abin da ƙasar Iran ta sha faɗa kenan tun lokacin shekara 20 zuwa 40 da suka wuce baya. To shine yanzu ake yi. A yayin da ita kuma Iran da ta fahimci cewa wayannan fa ba za su yi din ba, sai ta ce ni bari in gina kaina. To ta gina kanta, ta zama gagara ba a Middle East, dole ita a bita, dole ne, ba wai dan Allah ba, dole ne suke bin ƙasar Iran. Turkey ɗin da Pakistan ɗin da dukansu dole ne suke bin ƙasar Iran, san dole suke mata. So Ubangiji Allah ya samu dace, amma kaga Middle East ɗin nan wallahi cakwakiyan shi cakwakiyan sannan sai su. Allah ya samu dace.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. Wata magazine ta yi ruwaito cewa wanga watannin da suka wuce Jamhuriyar Musulunci ta ignoring irin kalaman banzan na ban tsoro da sauransu da threat da wanda Oga Tarif Oga Sanction yake yi, wanda take magana akan cewa Jamhuriyar Musulunci yanzu bata saura tana tsoron. Jaridar ta rubuta wannan labarin ita ne Atlantic Magazine. The former US security chief wanda ake ce ma Joe Kent ya yi magana kan cewa duk wannan ƙararrakin da media ke yadawa na ƙasar su Oga Tarif da su Shedan Yawo, ya ce duk kalaman banza ne, kalamai ne na shirmen banza da wohi.
Ake cewa wai 'yan ta'adda ne, 'yan kunan bakin wake ne, wane ne, wane ne. Ya ce kirkire kirkire ne da aka yi kawai saboda a samu dalilai ko a sa al'umman duniya su ƙi jinin Jamhuriyar Musulunci. Amma yadda abubuwa suke ta gudana yanzu, suke fitowa, abubuwa sun fito kan cewa lalle ya tabbata Jamhuriyar Musulunci ƙarya ake mata, kuma ta ƙara samun masoya yanzu fiye da kuke zato. Wani tsohon soja na ƙasar su Oga Tarif Oga ya fito ya yi magana akan cewa Oga Tarif Oga Sanction ya sani cewa amfani da jiragen yaƙi bai sa Jamhuriyar Musulunci ta miƙa wuya. Ya gani ba ɗaya ba biyu ba uku ba yadda suke kabo jiragen da sauransu. Ya ce kawai Oga Tarif Oga Sanction yana cikin wannan bala'in ne da ya je jefa ƙasar su ciki saboda shi ɗan yawo, saboda haramtaccen ƙasar mamaya. Ya ce to shi yasa yana nan yana ta waɗi tashi waɗi mene. Dama Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta liƙe mashi ga wuya, sai ya ta hizge hizge, yana kwage kwage inda zai ya kautar da kanshi ya rasa. So inda ake kenan yanzu ga mun ƙara faɗa mun maita cewa ka rubuta mu a ƙasa, Iran is not Venezuela, ba kuma Iraq ba ne, ba Libya ba ne, ba Afghanistan ba ne. Saboda hakan ga Jamhuriyar Musulunci ta shirya ma wannan. So ka rubuta mini a ƙasa. Mahango chairman na Joint of Staff na US Military Ken yana magana akan cewa ya sanar da wasu jagorori na gwamnatin Oga Tarif Oga Sanction, inda yake magana kan cewa ya gaya musu cewa dole ƙasar Oga Tarif Oga Sanction ta nemi mafita ta wannan yaƙi da take da Iran. Ce in ba haka ba za a zo a ƙarƙare jin kunyan da ba a taɓa ji ba. Ni ko na ce ba an ce maraƙumi ka yi girman banza ya sha ruwan kaza. Ya ce sai dai a ce ya girma bawa yau, amma bai. Wata ƙwayar cuta da ake kira West Nile virus wadda ta bayyana a haramtacciyar ƙasar mamaya, ƙasar su shedan yahu, ta ciji wani mutum mai shekara 80 da wani abu, ya kwanta hagu. Ku rubuta a ƙasa kun ji daɗin wannan ƙwayan cutan da ta bayyana a nan, saboda idan sauron ya ɗauki jinin wanga ya je ciza ma wanga, sai mutum ya tafi. Kuna ga ba amanar Allah ba ne yake kan kama su. Ku rubuta mu a ƙasa. Kuma ku manta ba, baya Oga Tarif Oga Sanction yayi maganan kan cewa yana son a dinga jin tsoron shi, a dinga mashi biyayya kamar yadda ake ma Kim Jong Un na North Korea. So yanzu yana magana da ɗan jarida, yake gama ɗan jarida cewa mutane da dama suna cewa shine shugaban ƙasar da ba a taɓa yi ba, America ba taɓa yi ba. Sai reporter ya ce mashi ba abin da suke cewa ba kenan, wannan ba gaskiya ba ne. Shine Oga Tarif Oga Sanction ya yi faɗa, ya ce mashi, "Get out!" Ku ce ba shi. Kusan irin su sun yi son su dara gadurai wayanda idan ka ce za a ɗauko rana daga sama kawo ta ƙasa, sai su dinga taɓa, "Yes oga, yes oga, oga you try," wane ne wane ne da sauransu. Sojojin Jamhuriyar Musulunci IRGC sun yi nasarar tarwatsa wani jirgin United Arab Emirates, UAE kenan, yayin da ya yi yunƙurin ƙetare ruwan Strait of Hormuz. Ya ce ya kutsa, sun tada shi aiki. IRGC, sojojin Jamhuriyar Musulunci, sun yi nasarar ƙwace wani jirgi kuma ga ya ɗauke da mai. Sun shige shi, sun ƙwace shi. Yanzu magana ga nake gaya muku, sun janye. To jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗagwara mu bisa kan maƙiyan mu. Allah mun roƙe ka, Allah ya biya mana buƙatunmu na alheri. Na gode, naku Suleiman.
Dama, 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 dama ta samu. Ina al'umman Gwange Sabon Layi gaba ɗaya, dama ta samu, da matasanmu da yaranmu da manyanmu. Dama ne ta samu, hanya ne ta samu akan tafiya Isra'il. Muna neman jama'a, duk wanda zai tafi Isra'il, da mu masa hanya akan tafiya Isra'il. Dama ne ta samu. In abun alkhairi ya same ka, aka ce ka gayyace yan uwanka. To mu dai mun fito mun faɗa muku, tafiya Isra'il ne, dama ne ta samu. A wata abin da muke bada a wata, mai gidan mu, abin da ake bada a wata, ana bada ₦1,100,000 da ₦100,000 in za ka je. Kuma in ka je, su za su ɗau nauyin abincinka, su za su ɗau nauyin cinka da shanka, su za su ɗau nauyin wajen kwananka. To salama jama'a, salamu alaikum.
Wato jama'a, an min sharing ɗin account ɗin wannan gayan ne da kuma aikin da yake yi. Sai na bibiya account ɗin kuma na ɗan yi bincike, na gano eh, abin da gaske ne. Ni abin da ya ban mamaki shine, na rantse da girman Allah, idan baka yi wasa ba, talauci, talauci Idan baka yi wasa ka riƙe Allah, ka riƙe gaskiya ba, in baka yi wasa ba, talauci shi zai kai ga matasanmu cikin halaka. Matasanmu, musamman 'yan arewacin Najeriya, musamman a wannan kadamin da ake ciki, matashi zai ga shi a duniyar nan in dai bai yi kuɗi ba, kawai an riga an gama da shi. To na rantse da Allah, zaka je ka kashe kanka, kai baka samu kuɗin ba, kuma kai ka kashe kan naka, sannan kuma ka je ka mutu, Allah ya saka cikin wutar jahannama. Jama'a fa, yanzu abin tun ana ɓoye-ɓoye ana bin mu, ana cewa za a ba mu kuɗi mu yi hanya, mun fito mun kawo muku bidiyoyi. Tun ana ɓoye-ɓoye, yanzu an fito da abin firinkili. Kawai ba abin da ake buƙata a duniyar nan irin matasa. Kuma za a yi ƙoƙarin matasa kowane irin hali ne dai a samu a kai su ga halaka, inda na farko ba su taimaka a ƙasarsu ba, na biyu ba su taimaka a iyayensu ba, na uku kuma ba su taimaka wa addininsu ba. Yau gashi nan a cikin Maiduguri, a Gwange Sabon Layi, an samu waɗanda suke yin hanya kaɗai, kawai burinsu da buƙatarsu ka yadda. Idan ka yadda za a ɗauke ka, baka da matsalar kuɗin jirgi, baka da matsalar kuɗin kashewa, baka da matsalar komai, za a kai ka ne. Idan an kai kuma, ga albashin da za a baka duk wata, naira 1,100,000, wanda a ka'ida, na rantse da Allah, ya fi ƙarfin miliyan 7. Su suke cinye sauran. Amma a haka mutane suke tafiya, a haka mutane suke tafiya a sirrance. Kawai ka je ka yi kuɗi, a je a baka kaki, a baka bindiga, a je a haɗa ka dakarun Allah su kashe ka, kuma sun kashe banza, sun kashe banza. Wannan iya abin da ya fito yanzu kenan fa. Yanzu wannan bawan Allah da yake cikin Maiduguri, da a ce hanya yake yi, yana yi wa mutane hanya, ana cewa ana kai mutum Iran ko kuma Rasha ko kuma North Korea, na rantse da Allah, cikin dare za a zo a tafi da shi, a tafi da DSS, za su ce mai dan ta'adda ne. Amma haka hankalin shi kwance, account ɗin shi, hankalin shi a kwance yake ba da sanarwa, kuma matasa suke zuwa kuma suke rububun tafiya. Ka je a kashe ka a banza, ko sati ba za ka yi ban ka sauka a ƙasar mamaya. Kuma sai mu ja baki mai shiru, saboda kawai kana cikin talauci, shugabannin ku sun sa ku cikin talauci. Daman hanyar da suke so su kai ku kenan. Duk wannan talaucin da wannan tashin hankalin da aka samu a arewacin Najeriya, duka manufar gata nan, amfani ake so a yi da mu. Wannan abin da ya fito ba ya fito fili fa kenan, banda sauran ƙasashen da babu musulman mu a ciki, kamar irin su Uganda, su Kenya, su sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya, su Kenya, su Uganda da su wannan ƙasashen gabaki ɗaya, su kan dama furinkili zaka je ka rubuta a tashi a tafi da kai furinkili, yanda ka san garke haka suke tafiya. Kuma haka ake dawo musu da gawakin su. Kai baka ci kuɗin ba, amma wannan. To ya kamata al'umma su sa ido, kuma ya kamata jama'a, ko da ke ya kamata al'umma sha ido, kuma ya kamata kowa, idan ka san kana da matashin da ya kai shekara 20 ko sha, ka sa masa ido. Idan ka tabbatar da cewa ga inda zai je, sannan ka bar shi ya tafi. Wasu suna cewa za su je wani guri ne da sunan tafiya wani guri, wallahi ta wani gurin ƙarfi da yaji da zafin talauci yake sa suke zuwa inda ake zuwa a halakar da su. Ku kiyaye sosai. Yanzu wannan abin ya yaɗu, kowa ƙoƙarin haɗa jakan mutane yake, kowane ɓangare, kowa, ta gwamnatan ne, ta sirratan ne. Wannan fa banda ta hanyar gwamnati. Ta hanyar gwamnati kan gashi da dama sani ne kawai za a yi, sai dai a tura muku sojojinku. Wannan ta ɓoye ne, idan kana buƙata za a zo a ɗauke ka a kai ka ɗin. Yanzu abin da yake faruwa a duniya kenan, ta ko ta ina. Europe suna neman nasu, yankin Larabawa suna neman nasu, munafukan Larabawa suna neman nasu, yan ƙaryan jihadi suna jan nasu, kuma su kansu ƙasar mamaye ma suna jan nasu. Kuma duka abin ba akan komai ba ne, akan dai addinin Allah ne kawai da ake so a ga an karya shi. Akan addinin Allah ne da ake so a ga an karya shi. Yau gashi nan, saboda miliyan 1,100,000 kana karawar jiki za a zo a kai ka. Kana zuwa an kai ka shikenan, ana kai ka Haifa ko kuma an kai ka Tel Aviv, kawai ba abin da za a baka sai kaki, sai bindigu. A je a haɗa ka, a je a kashe ka, an kashe banza, kuma ba abin da za a yi. Ku kiyaye.
Shugabanni daban-daban, tun daga parliament zuwa ministry zuwa wane ne, har zuwa shugabannin kwamandoji da janarori na IRGC, da kuma mai bawa jagoran addini na ƙasar Iran shawara akan harkar soji ya fito, Muhsin ya fito ya yi magana. Sun gargaɗi ƙasar Saudiya, inda suka ce wannan tarayya ko wannan rubutun takardar da suka yi zama a Saudiya, suka yarjejeniyar cimma tsaro tsakanin Saudiya da Pakistan da Turki, suka gaya ma Saudiya ba zai taɓa ba ta tsaro ba. Idan Saudiya tana son ta samu tsaro, ta koma ta gyara alaƙarta da ƙasashen musulmi, ta gyara alaƙarta da kowane ta ƙasa ta musulunci da take duniya. Wannan ta'addancin da wannan ɗaukar nauyin da wannan ɗauko Amerika da suka kawo ta Middle East suka aje domin ta riƙa biya musu wasu bukatu, suka ce dole sai sun kore su daga region ɗin baki ɗaya. Idan ba haka ba, za a samu regional escalation. Jamhuriyar Musulunci sun tabbatar wa ƙasar Saudiya cewa duk wannan abun da take, ta kira wannan ko ta yi wannan, ta yi wannan, ba zai taɓa fidda ta ba. Abin da za ta yi, ta gyara alaƙar ta da Allah ma tukun, su zama jagororin addinin Musulunci ko kuma ƙasashen musulmi na duniya baki ɗaya. A fara jin su a zuciya cewa eh, lalle su ne jagora, su ne shugabanni, tunda Allah ya aje ɗaki mai tsarki, ya kuma aje masallaci mafi masallatai a duniya A ƙasar su, so su fara sanya wannan abun a zukatan mutane kafin su tunanin su samu tsaro. Yace muddin ba su sa wannan ba, so ba wani tsaron da za su iya samu, ba za su same shi ba, domin sun bar Allah, kuma Allah ba zai taɓa kasancewa tare da su ba. Allah ba zai taɓa taimakon su ba, saboda su azzalumai ne kuma mayaudara ne, sun ha'inta kuma sun yaudara al'umma musulman duniya. Sannan Iran ɗin sun gargaɗi Turkiya da Pakistan cewa su fa a duk duniya yanzu in yaƙi ya kama, babu ƙasar da ba za su iya raba mata. Su suna iya suna yaƙi da ko ina ma, yadda Amerika ta zama dominance na yaƙuƙuka da yawa, suna yaƙi anan, suna yaƙi anan, suna yaƙi anan, su ma sun ce a haka za su iya raba ma kowa aiki, kowa za su iya raba mai aiki. Su ba su aika soja, ba su aika waye, su drone da missile ne kawai. Su ne sojojin su, su ne waye. Sojoji suna nan, su matsayinsu su za su zauna su kare gida ne. Sojan Iran ba zai taɓa tafiya wata ƙasa yaƙi ba. Suka ce sojojin su Shahid 136 ne, su Shahid 110, 110 kenan, su Kheibar Shekan da sauransu. Suka ce suna sojojinsu. Saboda haka sun jawo Saudiya da Turkiya da Pakistan kunne, sun ce za su iya yaƙa kowa yanzu a duniya, kuma ba wai sai sun gama da wani ba, a'a, suna yaƙi da kowa, suna iya raba ma kowa aiki. Allahumma izzil islam wal muslimin, Allahumma izzil islam wal muslimin. Ya Allah, bayanka waɗanda suka dogara gare ka, wanda ba sa son su ga ana zalunta wasu a duniya, wanda suke riƙe sharuɗa wanda addinin Musulunci ya kindaya na yaƙan mutane suke amfani da shi, ba yaƙi kan zalunci, ba kashe wanda bai ji bai gani ba. Ya Allah, ka ci gaba da taimakon su, ka ci gaba da agaza musu. Ya Allah, muna roƙonka Allah, wa'annan munafukai da algungumai da macuta da azzalumai, ya Allah, kai mana maganin su. Allah, ka kauda mana su. Allah, ka yantar da duniya. Allah, ka sa sanadin Jamhuriyar Musulunci duniya ta fita daga kangin wa'annan azzaluman mutane. Allah ya samu da
Kera sabbin zangon makamai masu linzami da za su iya isa har tsakiyar Amurka. Wannan malami dai, wato Musavi Fard, wani babban mutum ne a Iran wanda shi ke da matsayin wakilin Mujtaba Khamenei, babban jagoran Iran na uku. Wanda masu sauraro, ya yi waɗannan kalamai ne masu zafi yayin da yake kuɗubar Juma'a. Sannan sakonsa ya kasance mai sanyaya fargaba matuƙa a zuciya. Ga abin da ya ce: A yanzu haka muna shirye-shiryen ganin cewa al'ummar Amurka ma sun ɗanɗana kuɗar hare-haren makamai masu linzami na Iran, domin su fahimci yadda ake ji idan an ja mutum cikin jini da ƙura. Masu sauraro, wannan sako da ya fito daga Abbas a bayyane yake, babu wata shakka a cikinsa. Musavi Fard ya yi ƙirarin cewa Iran tana aiki don ƙara dogon zangon makamanta masu linzami har zuwa kilomita 15,000, zangon da ka'ida zai isa yankin Amurka gaba ɗaya ya kasance cikin inda za a iya kai wa. Sannan ya nuna ƙarfin makaman da Iran ke da su a halin yanzu. Malamin ya ce a yanzu makaman sun kai zuwa ga Isra'ila tazarar da ta kai kilomita 2,000 daga Iran. Daga nan sai ya jagoranci rera taken "Ɗaukar fansa, ɗaukar fansa", tare da yin kira da a halaka Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. A sauraro, Iran ta riga ta mallaki ɗaya daga cikin manyan mafi yawan makamai masu linzami a Gabas Tsakiya. An yi imani cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yanzu haka tana da dubban makamai masu linzami na cruise missile masu bin ƙasa-ƙasa, ciki har da waɗanda a yanzu haka za su iya kai hari zuwa ga Isra'ila da sassan kudu maso gabashin Turai. Makamai masu linzami a yanzu su ne kashin bayan sojan Iran. Su ne ɗaya daga cikin muhimman makaman kariya da Tehran ke dogara da su don tunkarar Amurka da ƙawayenta na yankin baki ɗaya. A cewar wani kiyasi na shekara ta 2022 da rundunar tsakiyar Amurka ta yi, wato CENTCOM, ta ce Iran ta mallaki makamai masu linzami aƙalla guda 3,000. Amma daga lokacin zuwa yanzu, shirin makamai masu linzami na Tehran ya wuce batun makaman cruise missile ko kuma ballistic missiles. Shekaru da dama Iran ta gina abin da take kira biranen makamai masu linzami da manyan wuraren soja da aka gina ƙarƙashin duwatsu don kare makaman daga har-haren abokan gaba. Sannan an rawaito cewa wasu daga cikin waɗannan wuraren an binne su ne can ƙarƙashin ƙasa sosai, kuma an yi imani da cewa suna ɗauke da makamai masu linzami da suka haɗa da rukunin Shahab 3, Sijil da Khorramshahr, wanda zangonsu ya kai kilomita 2,000. Amma burin Iran ya wuce nan a yanzu. Masana harkokin soja sun ce Iran ta shafe shekaru da dama tana bunƙasa shirinta na makamai linzami tare da tallafin fasaha da ƙasar China da kuma ƙasar Koriya ta Arewa. Yanzu kuma akwai rahotannin da ke cewa fasahar Koriya ta Arewa na iya taka rawa a burin Iran na mallakar makamai masu dogon zango da za su iya isa har ƙasar Amurka. Wasu rahotanni ma sun yi ikirarin cewa wata na'urar harba makamai mai nauyin ton 8,000 mai alaka da makami mai linzami na Hwasong 15 Koriya ta Arewa, wanda ke iya tsallake nahiyoyi, wato ICBM, an harhaɗa shi daga Pyongyang zuwa Tehran, wanda an yi imanin cewa makamin na Koriya ta Arewa, wato Hwasong 15, Yana cin zangon aƙalla kilomita 8,000, wanda a ka'ida ya isa ya wasu sassa a cikin Amurka. Sai dai har yanzu, masu sauraro, babu wani tabbataccen dalili da ke nuna cewa Iran ta mallaki makami mai amfani da nukiliya ko kuma makami mai linzami na ICBM da zai iya kaiwa har cikin ƙwaryar Amurka, wanda hakan ya zama tazarar tana da nisan gaske. Iran takan iya yin magana akan abin da take son yi, amma hakan fa baya nuna cewa tana da ƙarfin yin hakan a yau ko kuma ta mallaki abin. Sai dai masu sauraro, duk da haka irin burin da ake cewa Tehran na da shi ya riga ya tayar da hankalin ƙasashen ma. Saboda Iran ta shafe shekaru da dama tana zuba jari a fannin soja domin kawar da fifikon da Amurka ke da shi a fagen daga. Makamai masu dogon zango, makamai masu saurin gaske wato hypersonic, tare da tarin jirage marasa matuka wato drones. Sannan ga wuraren harba makamai na ƙarƙashin ƙasa, dabarun yaƙi na lantarki, wanda duk ta tsara su ne don sanya hari kan Iran ya zama mai matuƙar tsada sannan mai haɗarin gaske. Saboda haka a yanzu babbar tambaya shine, shin Iran za ta iya kai hari kan Amurka a yau? Masu sauraro, a yanzu babu wata shaida ta tabbatar da Iran za ta iya hakan. Amma muddin ta yi nasara haɓaka makamai masu linzami masu dogon zango da ya kai kilomita 15,000, to fa lissafin dabarun yaƙi zai canza baki ɗaya. Wannan wani saƙon gargaɗi ne da Iran ke aika wa Amurka da kuma Isra'ila. Sannan kuma tana sake shigo da sabbin makamai daga ƙasar China da kuma Rasha. Wanda a yanzu maganar da ake, ta ƙaddamar da wani makami mai suna Arman da ke kakkaɓo makamai masu linzami da aka ƙera a gida, da kuma tsarin kariya na Azarakhsh da ke aiki a sararin sama a wuraren da ba su tsayi, inda jami'an Iran suka ce sun fi sauƙi da kuma aiki sosai idan aka kwatanta da tsadar makaman ƙasashen waje. Sai dai yana da kyau mu duba wanne irin tsarin kariya ne na Arman da kuma Azarakhsh. Masu sauraro, Arman wani tsari ne mai matsakaicin zango mai aiki a sama da ke iya kakkaɓo makamai masu linzami, wanda ma'aikatar tsaron Iran ta fara bayyana shi a shekara ta 2024. An rawaito cewa yana iya hango abokan gaba har daga nisan da ya kai kilomita 180. Sannan an tsara shi ne musamman don tunkarar barazana a tsayin da bai wuce kilomita 24 ba, ciki har da makamai masu linzami, makaman cruise missile, jirage marasa matuka da kuma bama-bamai masu ƙarfin gaske. Wanda wannan tsari na Arman yana iya bin diddigin wurare guda 24 a lokaci guda. Zai kuma iya kai hari a wurare guda 6 zuwa 12 a lokaci guda. Yana iya amfani da makaman Sayyad 3F da ake harbawa a tsaye domin lalata barazana mai zuwa. Yana kuma iya fara aiki ƙasa da minti 3 bayan kunna shi, sannan kuma da saurin ɗaukar mataki cikin hanzari a ƙasa da dakika 20, wanda hakan ke ba da damar ajiye shi a wurare masu hatsari da kuma sauya masa wuri cikin sauri idan aka ga barazana. Shi kuwa tsarin nan na Azarakhsh, wanda ake nufi da walƙiya a yaren Iran, tsari ne wanda aka tsara shi musamman a cikin gidan Iran domin kare hare-hare daga abubuwan da ke yawo ƙasa-ƙasa. An kaddamar da shi a watan Fabrairun 2024, sannan an ɗora tsarin akan wata ƙaramar mota ƙirar 4x4 wanda ke ba shi damar motsawa cikin sauri da kuma sauya wurare mafiya muhimmanci. Yana ɗauke da wata rada nau'in 3D mai gano jiragen sama daga nisan da ya kai kilomita 50 da wani haɗaɗɗen tsarin gano zafi na infrared. Sannan an rawaito cewa yana iya bin diddigin hare-hare daga nisan kilomita 25 ko da a wuraren da baya ganin sararin samaniya sosai. Sannan makamin yana ɗauke da makamai guda huɗu da ke shirye don harba su da yin amfani da su ta hanyar infrared na tsarin kakkaɓo makamai daga ƙasa zuwa sama, wanda aka ce an inganta shi da fasahar Sidewinder ta Iran. Sannan an ce makaman suna da dogon zangon hari da ya kai kilomita 10 da gudun da ya kai Mach 1.8, inda suke kai hari kan barazana kamar jirage marasa matuƙa, ƙananan jirage na MAVs, makamai masu bin ƙasa na cruise da kuma jirage masu saukar angulu wato helicopters. Wanda duka, masu sauraro, Iran ta kaddamar da waɗannan tsare-tsaren ne a daidai lokacin da tashin hankali ke karuwa a yankin tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma dakarun Houthi da Iran ke marawa baya. Ministan tsaron Iran, Manjo Janar Muhammad Reza, ya halarci bikin kaddamar da waɗannan makaman, yayin da kamfanin dillancin labarai na IRNA ya ce sabbin kayayyakin za su ƙarfafa tsaron sararin samaniyar Iran sosai. Iran ta kuma nuna wannan shahararren makamin nan na Fattah, wanda jami'an suka bayyana a matsayin makami mai linzami mai saurin da ya wuce na iska wato hypersonic na farko da aka kera shi a cikin gidan ƙasar Iran. A gefe guda kuma, majiyoyin 'yan adawar Iran sun yi zargin cewa Iran ta samu kusan makamai guda 400 na ƙasar China samfurin QW-12 da FX-16, wanda aka shigo da su ta hanyar jigilar kaya Daga Urumqi a sararin samaniyar Pakistan. Sun ce an rarraba waɗannan makaman a kusa da wurare kamar su Ahvaz da sauran wuraren soja a faɗin ƙasar ta Iran. Wasu majiyoyin Kurdawa kuma sun yi iƙirarin cewa kimanin tsarin Rasha guda 300 na 9K333 Verba an shigar da su ƙasar ta hanyar jigilar kaya ta tekun Caspian, inda aka tura su zuwa birnin Tehran, Kermanshah, Isfahan, Mashhad da kan iyakar Iraki da kuma tashoshin ruwa kusa da mashigin ruwan Hormuz. Sannan ana zargin an mika wasu makaman ga wasu ƙungiyoyin ƙawayen Iran da ke cikin Iraki. Wanda masu sauraro, duka wannan na zuwa ne bayan da makaman kariya na sararin samaniyar Iran suka lalace sosai yayin yaƙin watan Maris da kuma Afrilu. Tun da farko jami'an Isra'ila sun yi iƙirarin cewa an lalata kusan kaso 80 na makaman kariyar sararin samaniyar Iran. Haka kuma wani masanin dabarun yaƙi, wato Ali Al-Sabil, ya yi kashedin cewa na'urorin kakkaɓo jirage kaɗai, wato manpads, ba za su iya karya rinjayen ƙarfin jiragen saman Amurka ba. Sai dai ya ƙara da cewa za su iya zama barazana ne kawai ga ƙananan jiragen da ke yawo ƙasa-ƙasa. Wanda wannan ke nuna mana duk da shirin da Iran ke ci gaba da yi a yanzu, har yanzu akwai babban ƙalubale a gabanta idan har yaƙi ya sake barkewa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.
A ina masoya Jamhuriyar Musulunci? Ku tafi mutum, yau abin farin ciki ya samu. Yau ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wata kan Iran, sun baje kolin wannan jirgi mara matuki na leƙen asiri wanda mallakin ƙasar Amerika da kuma Isra'ila, su kaɗai duk duniyan nan ke da irin shi. Iran ta kakkaɓo shi kwanaki baya da suka wuce. So da ya faɗo bai da gargaje ba, sun ɗauke su sun shiga da shi a engineering, scientific engineering room nasu. Sun yi fata-fata da shi, sun kuma ce yanzu sun samu duk abin da suke buƙata, kuma za su ƙirƙiri jirage mara matuƙa na leƙen asiri irin shi, watakan za su yi reverse technology na shi wannan jirgi MQ-9 mallakin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila, su kaɗai ke da shi a duniya. So Iran sun ce yanzu za su yi reverse technology na wannan jirgi, kuma za su ƙara mashi wasu muhimman abubuwa wanda wannan MQ-9 ɗin na ƙasar Amerika da Isra'ila baya da shi. Sun ce su za su ƙara mashi, wanda a dokar ƙasa da ƙasa ta scientific rules and law haramun ne, an haramta shi, kuma ba a yadda wata ta ƙasa ta yi ba. Amma ita ƙasar Iran ta ce za ta yi, kuma za ta tabbatar da ta yi amfani da wannan abun wa yaƙi na gaba wanda zai faru tsakaninsu da Isra'ila da Amerika. Wanda ga mutanen ba su ba sun fi kowa sanin wace ce Amerika, sun san yaƙi nan bai kare ba. Ni da kai ma, ku da kuke bibiya ta, kun mun san cewa yaƙi nan bai kare ba. To abinda kullum muke addu'a, irin wannan nasarar Allah ya ci gaba da ba Jamhuriyar Musulunci ita, Allah ya ci gaba da ba gaskiya da adalci ita, Allah ya ƙara na kurkusar da wa'annan mutanen, ya ƙara tumfayar da kansu, ya nice cikin ƙasa, ƙafafuwan su riƙa wancule wancule, a kama ane musu bulala a soyayya. Jama'a, wannan abu fa abun farin ciki ne, musamman mutane waɗanda suke magoya baya kuma masoya Jamhuriyar Musulunci ne. Allahumma a'izzil islam wal muslimin. Nasrun minallah ita ce take tabbatuwa, nasrun minallah ita ce take tabbatuwa. Allah ka tabbatar da nasarar nan, Allah ka ci gaba da taimako. Munafukai algungumai Pakistan da Turkiya da Saudi Arabia, su Qatar, su Jordan, su Kuwait, su Bahrain, su Oman, sai ku shiga taitayin ku. Uwa uwar mara uwa, wata kan Jamhuriyar Musulunci fa abubuwa suna nan suna ta ƙara kankamuwa. A inda na gano a ɗazu, muka gano cewa sun baje kolin wani cluster missile, irin wannan missile ɗin wanda suka halba kwanaki, in yaje yake rabuwa gidan gida 30 ɗin nan. To sun tada shi ɗazu, sun yi launching ɗin shi. Kai, mutanen nan fa sun shirya. Na rantse da Allah, ba dan Allah ba ake zuwa ake neman mutanen nan. Dole ce in ba ku labari masoya, dole ta sa ake neman su. Sun shirya, ba su fito ba sai da suka shirya. Wallahi ba ka sanin haka sai kana bibiyar su, kana ganin abin da suke yi, sannan kana bibiyar wa'annan media na duniya waɗanda suke son yaɗa zahirin gaskiya, kai har na ƙaryan ma. Wallahi sun shirya. In ka nan kai wannan sabon makamin fa da suka baje kolin shi a yau ɗin nan, na rantse muku da Allah, dole ya firgita idan makiya. Sai ana magana wata Pakistan, ana magana wata Tokyo, me Turkiya, me Pakistan, ana magana an ci uwar Isra'ila, an ci uban America, yanzu kana magana wasu abu. Masoya, ku kwantar da hankalin, cool down your mind, ku zama rest your mind to be rest in cooling rest, resting. Babu wani abun da zai faru sai alkhairi. Winning, an riga an yi winning. Allah ya samu dace.
Abin da matuƙar mamaki sosai da kuma al'ajabi, a ce wadda ta kasance mafi ƙarfi a duniya, wadda za ta iya zuwa ta ɗauko shugaban wata ƙasa jal yadda ake cire gashi ta kammai, ta kawo ƙasar ta ta ɓoye ta ajiye.
Sannan ta kunduma cikin wannan ƙasar, ta dinga ɗebe man fetur na cikin wannan ƙasar, tana zuwa tana sayarwa ba tare da kowa ya mata magana ba, kuma ba tare da shakku ba. Wai yau a ce ita ce ake mata kashedi na idan kika kuskure kika yi kaza, za ki ga abin da zan faru. Salman Faris yana magana ne akan ƙasar Amurka da ta kasance mafi rinjaye da kuma ƙarfi a shekarun baya, wadda kowace ƙasa ta so shiga takan shiga ta abin da ta ga dama ta fita ba tare da an samu wata ƙasa da za ta ce mata karki ba. A yau a cikin labarin da jaridar Breaking News ta fitar, wallafar ranar 8 ga watan Agus na shekarar 2026, an ga da ƙasar Iran take turo wani mummunar kashedi wa ƙasar Amurka akan cewa idan dai bata yarda da sharuɗan da ta gindaya mata akan Hormuz ba, to ba za ta buɗe Hormuz ɗin ba. In kuma wani jirgin ta yi gaga da rashin hankali ya ce zai wuce daga kan ruwan Hormuz, to ya zama nama a dakarun sojin dabara da suke gadin wannan ruwar. Wannan ba ƙaramin ci gaba bane, kuma babban abin alfahari ne a duniyar musulunci. A ce yau ƙasar musulmai ne take iya magana, duk duniya babu wanda ya iya cewa kar a yi. Ta dubi ƙasar da tafi kowanne ƙarfi a duniya kuma ta ginda mata sharuɗa, kuma ƙasar ta bi. Ni ina ga kamar an zo lokacin da ƙarfin musulunci fi kowane lokaci ƙarfi a duniya. Tabbas wannan abu ne da ya kamata duniya ta gani. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas Tsakiya.